Matsalar tsaro ta haddasa mummunar tsadar itace a yankin Maraɗi na jamhuriyar Nijar. Idan dai ba mu manta ba, wannan gwamnatin Nijar dai ta hamɓarar da gwamnatin Bazoum ne saboda matsalar tsaro, to yanzu kuma ita ma fa ta kasa yin wani abu na a zo a gani a yankin. Gashi yanzu sanadiyar matsalar tsaron nan gwamnatin ta kasa yin komai, yanzu tsadar itace ya zama ruwan dare a yankin Maraɗi na jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane dai suna ta kokawa akan matsalar tsaro wadda ta haddasa tsadar itace a yankin na Maraɗi na jamhuriyar Nijar, bayan da masu wannan sana'a suka kaucewa zuwa da jeji saboda yadda 'yan bindiga ke garkuwa da jama'a, musamman ma a yankunan iyakar Nijar da jihohin Zamfara da Katsina a Najeriya. Masu sauraro, kafin mu shiga labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labaran akan kari. Sakamakon ƙarancin itace da kuma tsadar su, ala dole mutane suka fara karkata zuwa amfani da gawayi, shi ma da ƙyar, domin samun makamashi irin wannan yana da wahala. Bayan tsawon shekaru a dajikan yankin jamhuriyar Nijar ana dashen itace kuma tattalin itatuwan na ƙasar ake yi yake fama da gurgusowar hamada da kaɗan-kaɗan komai dai na neman zama tarihi saboda yadda mutanen ƙasar suka koma sare itaciyan a wannan yanki. Yanzu haka dai 'yan ta'adda sun hana ma a sari iccen, bare kuma a je a dinga wani surutu wanda bai taka kara ya karya ba. Idan muka koma wani yankin kuma, za ku ji yadda gobarar daji ta lalata abinci da dabbobi a yankin Nijar ɗin yayin da ake gudanar da taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Dubai na hedkwatar daular Larabawa a jamhuriyar Nijar. Gobarar dajin dai da ke ake fuskanta ta kai ta jefa al'umma da dama da ke arewa maso gabashin ƙasar a cikin halin ɗimuwa, ganin yadda dabbobinsu suke fuskantar barazanar yunwa saboda rashin ciyawa. A 'yan tsakanin nan dai an fuskanci tashin gobara aƙalla sau biyar, abin da ya janyo lalacewar kara da dubu guda 13,000 na filin kiwo tare da haddasa asarar abincin dabbobi da ya kai tan 5,000. Idan banda guntattakin bishiyoyi marasa amfani ga dabbobi, babu abin da ya rage a Tambo, yankin da al'ummar makiyaya su ne suke zama a wajejen. Ahmad Musa, matashi makiyayi da ya shaidawa Arewa Hausa girman barnar da gobarar ta yi a yankin, yana mai cewa ba su san irin halin da za su shiga ba saboda rashin ciyawa da kuma ƙona amfani da wannan wuta ta yi, wanda idan an sare dabbobi sukan iya zuwa su ji ciyawar hatsin. Matashin dai ya ce ba su da wani aiki da suke yi na samun kuɗi da ya wuce kiwo a rayuwarsu, kuma a halin yanzu babu wata hanyar da za su bi wajen samun kuɗin da za su sayo wa dabbobinsu abinci. Su ma sannan kuma sauma manoma ba su daɗe da farfaɗowa daga matsalar ƙarancin ruwan sama mai nasaba da sauyin yanayi ba da aka fuskanta a bana ba abin a bana ba. A bana ba abin da Mustapha Kadu, uban iyali, ya ce a dole sai gwamnati ya shigo cikin lamarin, yayin da ya ce babu wanda suka dogara da shi a yanzu sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Gobarar da wadda ita ce mafi muni a yankin a tsawon tarihi na laƙume sama da kadarori guda 30,000 a filin kiwo, yayin da ake danganta ayyukan ɗan adam da yake barna na sashin muhalli. Kashi 80 dai na al'ummar Adabisanet, yankin da ake arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar, makiyaya ne, saboda haka gobarar daji na zama daban-daban da ƙalubalen akan jama'a, in ji Madu Umar, jami'in kula da ma'aikatar kiwo na yankin. Don ceto sama da kilomita 50 na faɗin ƙasar da gobarar da ta ɗaiɗaita, gwamnatin tare da abokan hulɗarta sun ƙaddamar da aikin sare haƙƙi a yankunan da wannan wuta ta yi ɓarna. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Sannan a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zakulo muku labari.